Kallonmu da sauraronmu, kamar dai da kuke gani a wannan gida na jihar Sokoto, inda za a buga wannan final tsakanin Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da Shagon Kosilaye. Kamar dai da kuke gani, gida ne ga nan ya cika ta ko'ina, ana jiran wannan wasa kamar dai da kuke gani.
Bura uba, yau Shagon Sauti la guru ma ɗaya hito. Bura uba, to akwai maja Akwai maja tsakanin guru da kudu.
kenan. Ne. jihar Sokoto inda Za a buga wannan final ɗin.
Duk guru suna kudu.
Kamar dai da kuke gani na Bangarori ne daban-daban na ɓangaren Jamus, Gurmaɗa da kudu.
Ga most important event, the event of the history,
Nan ne za a buga wannan final. Ga mutane nan suna ta jira domin buga wannan dambe da za a yi.
the battle of supremacy, The battle of destiny, the battle of the mighty, the battle of the giant, one of the best and ever the best in the history
Kamar da yadda kuke gani, ta ko'ina al'umman mutane ne waɗanda suka zo daga kowane ɓangare a cikin faɗin Najeriya domin kallon wannan wasa da za a yi.
Engineer Mustapha Muhammad Marke, who is here to represent His
Ko ina dai jama'a ne.
Executive
Ga shi nan ana ta shigowa, har yanzu dai ba a gama shigowa cikin wannan gidan damben ba.
The winner of today's match is going with 406.
Da yadda kuke gani,
The second runner-up will be given a
ga mutane nan ta kowane ɓangare.
Match won by Raba Local Government, Sha'aban, The sum of 750,000.
An cika ta ko'ina.
While the number four, Shine Junior Ramadan, is going with the sum of 500,000 naira. To, jama'a, ba hoto ni kai ka
Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ga yanan ya fito. Alhassan kenan, Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, da shi da Junior Ramadan. Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda kenan, wanda shi ne zai buga.
Magana saurara. Muna kira Alasan. Da Allah ‘yan kallo ka huku nuna mun wayo. Ku ta ku ta ku ta ɗan da ƙarya ba ka ɗaukar
Alhassan kenan.
Alasan. Alasan. Kai mallam, ba mu son ganin kowa, ba mu tun ku. Kowa ya kai ba mu da Allah. Ku rabu da kai, kai da Allah kuma ku tashi ba mu da Allah. Ku tashi.
Alhaji Yunusa mai agogon hannu kenan yake ta ruwan kuɗi ga Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda.
Shamsu! Shamsu!
Kai! Bangare za ku ga Shagon Kosilaye ɓangaren kudu.
Na kudu kenan. Shagon Kosilaye wato shine wakilin karamar hukumar mulki ta Wamakko, inda magoya baya na wannan karamar hukumar daidai wannan lokacin.
Za mu je da tambaya yanzu.
Yanzu za mu je ga dambe.
Jama'a da kuke kallo, wato shagon Kosilaye
Da Allah dan Annabi ka riƙe mutane da ₦10,000, wani ya biya 30,000 ko 50 ya hawa jirgi ya zo yana so ya kalli dambe. Ku bari in ta yi kisa.
Ana kallon
Shagon Kosilaye.
Tsakanin Alasan ɗin da kuma
Shagon Kosi. Shagon Kosilaye, ba kuna ya daga hannunka. Shagon Kosilaye.
Shagon Kosilaye kenan.
Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda, Alasa na Gwaranyo, daga hannunka Alasan.
Masu kallon mu.
Ga damben nan za a taka tsakanin Gwaranyo da Wamako. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya mai sai shi. Wura uban nan Musa, Allah Musa, wura uban nan kai. Wai Allah da Allah ka Musa, ka Musa mai tura su wura uban nan kai.
Ha, ciniki ya faɗa masu kallon mu. Ga dambe nan dai an taka. Abin da ake jira ga yana an sake dawowa. Na wannan dambe da za a yi a taka na final na damben motar mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Ali Sokoto, tsakanin Wamako Local Government da Goronyo Local Government. Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda mai tsawon basa na Goronyo kuma na Jamus. Sai shagon Kosilaye mai jabbaza na Wamako Bakude.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Shagon Kosi ne shi ne mai hula, garkuwar Bahagon 'yan sanda.
Ga damben nan dai.
Allah sai shagon
Ga damben nan dai. A yanzu dai babu wanda ya ce komi tsakanin Alasan da shagon Kosilaye.
Ka san wanda zai ci, Allah ya sani. To uwa mu riƙe Allah.
Ga damben nan dai. Wannan dambe dai mutanen duniya suna jira su ga yadda za ta kasance a yau 27 ga watan tara a 2025, 2025. Ga damben nan dai. A yanzu dai babu wanda ya ce komi. Shagon Kosilaye ya kai ma Alasan mugun sara. Alasan ya rama. Alasan ya cire hula. Kosilaye ya cire hula.
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Inna lillahi wa
Kada bana ne. Kada bana ne. Ana dambe jama'a.
Gashi nan wannan wasa na gasar cin mota mai girma gwamnan jihar
Kada bana ne.
Ga dai wannan wasa, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
Ga dambe nan dai.
To masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi
Ga dambe nan dai. An yi mugun yamutsi jama'a. Ga damben nan dai. Alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa a dawo. An yi mugun dambe jama'a.
Bala'i ya yi bala'i. A sha ruwa a
Masu kallon mu, ga damben nan an dawo turmi na biyu a wannan dambe na final ɗin damben motar mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmed Aliyu Sokoto, tsakanin Alasan da shagon Kosilaye.
Cisco na kuka da girma kwamishina. Shi ma ya yi
Kada bana ne.
Kada a buga, kada a buga, kada a buga.
Ta.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ga damben nan dai.
Da Allah jama'a, in rafali ya busa, kada ka buga, don ko ka buga, ka bugi banza.
Ga damben nan dai.
Idan rafali ya busa, Ku girmama juna.
Alasan. Shagon Kosilaye.
Ku girmama kanku, kada ku yi komi.
To masu kallon mu.
Wallahi ya ce wallahi ya
Alasan ya yi mai haƙarƙari.
Mota ne ka so, la ilaha illallah.
To masu kallon mu, ga dai wannan
Ka taɓa sayan
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi Alasan ya ƙara mai
Wallahi ya gano an ce shi
Ga damben nan dai.
To ya ƙara mai haƙarƙari, ya ƙara mai haƙarƙari. To shi ma Kosilayen ya mai da taiki. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga
Gada bana ne. An yi tare.
Wallahi an yi karo.
Gada bana ne. Gada bana ne.
Wallahi ya yi rawa amma dai bai kai ba. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu. Ga dai
Gada bana ne. Gada bana ne. Alasan. Shagon Kosilaye. Wallahi duk ya bi cikin shagon Kosila ya nunnuge.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ga damben nan dai jama'a. Ga damben nan dai.
To masu kallon mu, wallahi dukkan alamu dai akwai matsala. Amma dai ba a san yadda za ta kasance ba masu kallon mu.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Alasan shagon Kosilaye. An yi mugun bakin dambe jama'a. Ta. Ga damben nan an dawo turmi na uku na wannan dambe. Alasan garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Shagon Kosilaye.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Turmi uku.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
To masu kallon mu.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Garo! Ana dambe jama'a. Alasan garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Shagon Kosilaye. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai jama'a. Ana bakin dambe. Wallahi tallahi shagon Kosilaye ya sha duka. Ga damben nan dai. Alasan ya kai sara.
Abin da zai yi. Ka yi ƙoƙari 100%. Alasan. Ka yi ƙoƙari 100%. Alasan, ta nuna ma wani aiki. Wallahi idan ba Tambuwal ba, ya sa muke mini karkarwa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dambe ya kai dambe, jama'a. Alhassan ya ce nan za a yi ta. Alhassan ya ce za a yi damben. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga yana an dawo an sa layi, wanda duk ya fita layi za a yi amfani da point. Duk wanda ya fita
Dambe ne na layi.
Ga damben nan dai.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ne na layi sallallahu alaihi wasallam. Ga damben nan ana ADC, dambe ne na layi. Ga ADC da gwamnan birnin Kebbi na zaune.
Alhassan Garkuwa Bago 'Yan Sanda ya buga shagon Kosilaye. Wata gardama ta ƙare a cikin jihar Sokoto. Alhassan Garkuwa Bago 'Yan Sanda ya buge shagon Kosilaye. Alhassan Garkuwa Bago 'Yan Sanda ya ci mota. Alhassan ya buge shagon Kosilaye. Ya ci mota mai girma gwamnan jihar Sokoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Alhassan ya buge